Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi, ina so in ɗan yi ɗan wani tsokaci game da issue ɗin bom ɗin da ya tashi a cikin coci a jihar Oyo. Bisa yadda na ga issue ɗin na gudu a social media, kuma ana ta fassara abin ta wasu fuskoki, wanda na ga tun daga issue ɗin ya faru, duk da yanzu ana ta harkoki na abin da ya shafi siyasa ne, hankalin mutane bai zama yana wajen sosai ba. To amma abu ne wanda ya kamata maimakon mu faɗa, mu kuma yi ma mutane tambihi, mu haska ma mutane, domin galibi irin wa'innan ƙadiyya in sun faru, to sai ana yi ana haska mutane 'yancinsu da kuma yanayin da abin yake wato ainihin kasancewa. Wato bom da ya tashi a jihar Oyo a cikin coci da ya hallaka Kiristoci da dama, wanda adadinsu ya kai an ce wajen Kiristoci guda 50 sun rasa rayukansu. Babu wani ɗan adam wanda ya san ya kamata da zai farin cikin mutuwan mutane haka kawai. Ko hasali ma muna Allah wadai da abubuwa makamantan wannan ta kashe mutane ba ji ba gani. Domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yana cewa ko da jihadi za a yi, idan an je zuwa garuruwan da ba na musulmai ba ne, Annabi ya ce kar a taɓa coci su, sannan kar a taɓa wato malamansu da suke wato ainihin karantarwa a coci, sannan kar a kashe mata, kar a kashe yara. Wannan abu ya zo ya faru, bom ya tashi a jihar Oyo, wanda daga tashiwan shi ba tare da an yi abubuwa na tabbatarwa ba, mutanen nan suka fito suke cewa wayanda suka kai wannan harin wato Fulani ne, herdsmen da suka je suka attacking ɗin church da sauran abubuwa makamantan wannan. Wanda idan ka duba, yaushe Fulani ma suke da ƙarfi a yankin su? Yaushe ma aka ba su dama suka waye taya har da za su iya ɗau bindiga su kai hari? Yaushe ma aka ba su dama ma su rayun? Yaushe aka ba su ‘yanci ma a jihar har da za su yi zaman su samu waje da za su iya har samun mallakan makamai har su iya kai hari coci? To kaga wannan abu wanda yake tsakanin su ne suka je suka yi wannan abin, amma yanzu sun juyar da abin ya koma cewa wato Fulani ne herdsmen suka je suka yi wannan attacking ɗin coci. Yanzu a halin da ake ciki ana cewa wai ma akwai Hausawanmu da suke can da suke halin ƙaƙanikayi, wasu haransu yana cikin barazana bisa wannan hari da aka kai. To yaushe za a ce ƙasa irin wannan ana irin wannan rashin adalci, shugabanni suna gani a zauna lafiya? Mu nan a Kano bom ya tashi wanda ya kashe mutane aƙalla sun wuce 1000 a Kano. Waye muka zarga daga cikin mutanen kudu kan cewa tunda su tunda an kai hari masallaci, cikin masallaci aka kai hari aka kashe mutane wajen 1000 a mulkin Jonathan? Wa muka kashe, wa muka zarga daga ciki cewa 'yan kudu ne ko kuma Inyamurai ne ko Yarbawa ne suka kai hari cikin masallaci? Dan me za a yi haka? To kaga kenan ana nema a haddasa wata rigima ta addini. Domin kuwa an waye gari a yau a ƙasan nan, a baya an sha samun Inyamurai da su kai bama bamai coci, kuma Kiristoci ne, su yi bombing church ko kuma su kai, ko ba su yi bombing nashi ba, su kai su yi ƙoƙarin attacking ɗin church, kuma a kama su ta bayyana ba musulmai ba ne, Inyamurai ne. A ƙasan nan an yi wannan. Ta amma yanzu abin mamaki, abin nan ya faru saboda a zubar da jinin wasu ko kuma a yi damaging ɗin image ɗin wasu. Yanzu sun fara maganan cewa yanzu wannan ina haska muku ne domin akwai wani magana da wani pastor, in Allah ya da in na samu lokaci zan ɗauko wannan maganan, zan zauna a kanta, zan kuma bi ta tiryan tiryan, a inda yake jawabin cewa wai masu jihadi su sun kai musu hari coci. Yana abubuwa na wato ainihin maganganu wanda ban gama saurare ba, zan saurare shi. Yana alakanta harin da musulmai ne suka kai, wanda duk cikinsu masu wayannan maganganun game da wannan hari da aka kai coci, wallahi tallahi ba su da wani dalili ko kwara kan cewa musulmai ne suka kai wannan harin. Yaushe ma musulmai suka samu watayawa a jihar ku har da za su iya mallakan wani abin duniya ta makami su kai hari? Nan ba nan suke zaune ba.
Ba a bar su ma sun mallaki waje ma, bare ma su kafu, bare har su samu damar yin haka. Nan kuma kun kafu, sun kafu a nan. Kowa ya ga wannan abin, kowa ya ga kuma barazana da ake mutanenmu kan wannan hari. Mu ba mu ba ma mutane tarbiyya, babu wata tarbiyya da muka ba ma mutanenmu kan cewa dan addinin mu ba ɗaya ba ne mu riƙa kai hari gurare muna kashe mutane. Kawai ina ga abin da yasa aka rena ma a ƙasar nan, sauƙin mu da kawaicin mu da lusaranci ma zan ci yayi yawa, har ya kai matakin da yanzu ana mana irin wannan kallo a duniyance baki ɗaya. Dan Allah ku duba irin wannan abin. Taya kuma duniya tana kallo, ba wanda ya magana arewa. Hasali ma sarkin musulmi madadin ma ya mayan musu da amsa kan kadiyar da ya faru din kan cewa suna alakanta wannan abin da Fulani, a'a, shi sarkin musulmi ma jajanta musu yake. Ba mu ce jajanta wanda ya laifi ba ne, ba mu ce jajanta wanda sarkin musulmi ya laifi ba ne, amma lalle abin da suke jingina mana cewa mu ne, kaga yana so ya nuna mana cewa duk wani Hausa Fulani ko wani Bafulatan dan ta'adda ne a wajen su. Shi yasa suke kashe mu, suke kona mu, suke kona mana dukiya. Kowa na gani a ƙasar nan, wani mutum ɗaya ne a ƙasar nan a arewacin Najeriya ya fito ya magana nuna cewa wannan abin bai dace ba, shine Sanata Shehu Sani. Sanata Shehu Sani shi kaɗai ne ya fito wannan maganar cewa bai kamata su alakanta wannan abin ga Fulani ba, tunda ba ku da tabbacin cewa ga wanda suka kai harin nan. Kuma da za a bi diddigi mutanen kuma saboda alaka da siyasar da kuke yi, ta a salwantar da rayukan mutane. To saboda haka irin wayannan abubuwa tsakani ga Allah ya kamata mu musulmai ba shiru za mu riƙa yi ba. Mai magana da Turanci ya fito ya magana ya ba su ansa. Mai magana da Hausa ya fito ya magana da Hausa ya ba su ansa. In ma Yarbancin ka yi, ka fito ka ba su ansa. Babu addinin da ya yarda ka kai hari ka je ka kashe mutane ba ji ba gani, babu wannan addinin. Kuma babu addinin da ya yarda kai rashin adalci ga wasu mutane wanda ba addinin ku ne, babu addinin da ya yarda kai wannan. To dan me za a riƙa alakanta mana ta'addanci bayan a jihar su ce? Daga nan ne za mu tashi mu je mu tada bam a jihar? Ya ba mu kashe kiristocin da suke jihohinmu ba? Ya ba mu kashe ba har da za mu je mu kashe kiristocin da ke can jihar su? Wannan abin rashin adalci ne, kuma gwamnati tana kallo. Kowa ya ga wannan abubuwan, har wani fasto yana fitowa yana zagin musulunci, yana cin mana dunduniya kan wannan kadiyar, akan abin da inda za a zo a turke shi, ina hujja? Lokacin da aka kai harin ka sani? Bayan an kai harin me ya faru? Kuma an ce akwai wa'inda aka same su, aka ce an kama guda ɗaya, ba Fulatani ne ko ba Haushe ne? Kaga ba shi ba ne. So wannan issue din yana da kyau jama'a, irin wannan abubuwan idan sun fito sun yi, to bai kamata mai shiru ba. Amma irin wannan abubuwan ya faru, sai ga mu mun shagala da siyasa da abubuwa na rayuwa, su ko suna nan kan abin da ya shafi addinin su, yankin su. In sun fito sun yi wasu maganganu makamanta wannan, ku fito ku ba su ansa, kar ku ba su shisha, kar ku bari. Irin wannan ne ake damaging image naku a duniya baki ɗaya. Inda ka je a duniya ana kallon ku 'yan ta'adda ne, amma ka je ka bi duniyar kuma mana, duk inda ka je a duniyar su ɗan, wallahi tallahi su ne da ta'addancin. Duk inda ka je suke bata mana sunaye a ƙasashen waje. Ga mutanen mu suna zuwa ƙasashen waje suna ayyuka, amma ka je ka duba ka ga mutanen mu in sun je suna yin aiki na mutunci ne a can. Karatun su galibi ma ke gaisa, amma ka duka duba, wallahi akwai wanda ya ce min yayi yawon duniya sosai, amma ya ce wallahi duk inda ka je haka mutanen da suke ba su da mutunci, sun bata mana suna a ƙasashen waje. A nan Najeriya kuma suna nan suna zaluntar mu, kuma a cikin kashin da suke da shi su guda nawa ne? Kuma irin haka ake fata gwamnatin ta koma kudu. Ana maganar cewa wai ƙasa a haɗe yake. Ku ce dai kai ku manyan kanku a haɗe yake, amma talakawa ƙasa ta riga ta rabu, kuma ana kashe wanda ya shiga yankin su bayan ta rabu. Amma batun maganan a ce wai ƙasa a haɗe yake, babu inda zaka faɗa wannan magana, ba wanda zai faɗa wannan magana sai mai yaudari, sai maha'inci munafiki. Amma duk wanda ya san abin da ake ciki a ƙasa ya san cewa ƙasa ba ta rabu ba. Ana nan ana ci gaba da kashe mutanen mu a can, ana ci gaba da ƙone dukiyoyin mutanen mu a can. Kuma a haka yanzu wasu wanda suke da gurɓataccen tunani da rashin tunani wai kuma suna fata mulkin ya ƙara koma a hannunsu. Mulkin ba a hannunsu yake ba, a hannun mu yake. Ga halin da muke ciki, ina ga mulkin iya koma hannunsu? Manyan su me suka yi kan kashe mutanenmu da ake yi? Wani mataki suka ɗauka? Ko Allah wadai ba sa yi. In an kashe mutanenmu, ko Allah wadai ba sa yi. Gwamnan jiha ba zai Allah wadai ba, ko babu matakin da za a ɗauka. Amma mu nan nasa ɗaya aka kashe, za a ga mun fito da hankalin mu ya tashi, da hankalin mu ya tashi. To me kake tsammani ran da aka ce gwamnati ne a hannunsu?
Sai dai ku ta Allah ya isa, Allah ya isa tun dubu, ba abin da zai faru. Ta haka muke fatan cewa ba ma ƙaunar mulki ya koma kudancin Najeriya, ba ma ƙauna. Kuma mu dai tun da dai haka muna roƙon Allah da ya ba mu wanda ya fi alheri. Amma a irin wannan halin ba ma muke mulki ba, ka duba wulaƙancin da muke fuskanta. Ba abin da suke iya yi a yankunan su, ba abin da matakin da ake ɗauka, babu ko da sannu da za a ce muku wadan an cutar da ku, ko sannu ba za a muku ba. To ina ga yanzu an waye gari mulki ya koma ɓangaren su? Ai sai da kuma hali yayi, sai da hali yayi. Ina mamakin ɗan arewa wanda zai riƙa tsaya kafe saboda ra'ayinsa ko selfish interest nashi, dan maslahar kanshi kadai, dan ya samu wani abu wanda la yusmin wala yughni min ju. Mulki ya koma kudu, a ci gaba su ci gaba da fadanci, su ci gaba da neman maula a ƙarƙashin su. Su sarakan adalci, an magana ku ce mu masu adalci ne, haka musulunci ko? Wallahi ba haka musulunci ya koyar ba. Wannan ko adalci sai dai irin taka ta yan boko, amma ba irin adalci irin ta addinin musulunci ba. Saboda ai ko bature cewa the majority carry the vote, haka aka faɗa. Ta wannan mataki nake cewa zan yi tambihi. In Allah ya da akwai jawabin da zan zo in yi kan wannan kadiya ta bidiyon wannan pastor din, za ku ji irin abin da yake fitarwa karara don ku fahimci makiyanmu. Wallahi tallahi ba haka kawai muke cewa ba ma son mulkin yan kudu ba. Da za su aishi mulki su mana adalci, wallahi tallahi mu ne ma za mu fara cewa ya kamata a musu adalci, tunda suna mana adalci, suna mana halacci. Amma ka gaya mu wani adalci suka taɓa mana, wani halacci suka taɓa mana, har da kake kai ɗan arewa saboda dodewan ƙwaƙwalwa ka ce mu ai addini mu ya koya mana adalci. Adalci? Kai ka ma san me ake nufi ma da adalci ko addinin musulunci? Ka ma san me ake nufi da adalci? Ba ma ka san, baka san me ake nufi da adalci ba. Kamata ya ka koma ka karanci me ake nufi da adalci, malamai su koya maka adalci. Amma in dai wannan abin da kake tunani da ake magana a tsarin constitution an yadda kawai masu yawa suke mulki, su ne za su yi mulki, to ya kamata ka gane cewa wannan ita ce ake ce ma adalci, tun daga tsari yadda ake tafiya. Wannan abin da ake masu fakara ce cewa idan arewa ta yi mulki shekara 4 ko shekara 4 ko shekara 8, mulki ya koma kudu, su ma su shekara 4 ko shekara 8. Wannan fakara ce ta yan arewa, amma babu inda haka ya nuna a constitution na Najeriya. Sannan ka zo ka cewa adalci a ina? A addinin musuluncin? A'a, ka sake tunani, ka sake tunani. Allah ya kiyaye. Jama'a, ba zan ja ku da surutu yawa ba, amma dai muna ƙara jan hankali yan uwanmu da ke kudancin Najeriya. Kuna ganin dai zaɓe ya zo, har yanzu ba a daina kashe ku ba. Idan kana da kuɗin mota, ka yi ƙoƙari, ranka ya fi duk wani abin da kake nema a wajen nan, ka dawo arewa. Nan ko ƙasa ne zaka ci zaka rayu insha Allah. Ku dawo arewa, siyasa ya zo, za su yi ta kashe ku, suna ɗaukan gawawakin ku suna tsafi da su. Ku dawo, ku dawo arewa, ana kashe ku, ba ma sai an gaya maka ba. Ni yanzu wallahi saboda takaici, duk wani bidiyo da aka turo min da kisan kai bana budewa, bana budewa, saboda mutanen ba su da zuciya. Ya za ka zo ka je ana kashe ka, kuma Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ka tafi da dukiyarka ka je a kashe ka, a kona ka a banza hofi, sannan ka zo ka ce daga baya ka ce an zalunce ka. Wani irin zalunci aka maka? Kai ka zalunci kanka, azzalimin farko kai ne. Dan me kai ka? Mutanen nan sun ce ba sa san ku, ba sa buƙatan ku a yankun ku san kun su. Dan me za ku je ku zauna? Allah wadan naka ya lalace marasu zuciya kawai. Allah ya kiyaye, Allah ya mana tawfiki, ya za a mana shugabanni na ƙwarai, ya mana gamda, ya kuma kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, lafiya a wannan ƙasa tamu, da kuma za a mana shugabanni na ƙari. Duk wata fitina da yake kunno kai, Allah muna roƙon ka kawo mana ƙarshen ta. Wannan shine saƙon na a gurguje da Allah. Jama'a ya haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.